Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa kashi na 48. A ɓangaren Bafu ma bai tsaya jin al'amarin ba, ya tunkari Sajiyar Birni da shi. Sai dai kamar yadda ya hasashe, Asabe ta nuna bijirewarta. Sajiyar Birni kuma suka yi mata ca. Murmushi kawai Bafi yayi, tare da ba su shawarar su barta ta yi tunani. Amma ta ba Alhaji Sagir Dogarai damar zuwa gare ta tukunna kafin ta yanke hukunci. Ta aminta da hakan, babu kuma ɓata lokaci Alhaji Sagir ya zo gare ta washe gari. Mutum ne kamulalle kuma mai tarin nutsuwa. Ba wani tsufa ya ba, don shekarunsa ma ba za su gaza daidai da na fa ba. Ga iya magana, da a ɗan ƙanƙanin lokaci ya siya zuciyar Asabe har ta ji ta gamsu da shi. Sai dai bata amsa masa ba, sai da ta gara shi sosai. Shi ko bai gajiya da binta har sai da ya samu amincewarta. Hajiyar Birni ka ai likafa ta ci gaba, burikanta na ta tabbata bayan wahalar da ta ci a rayuwa da garari a kansu. Wani lokaci bawa na yin gaggawa ne akan abin da bai da masaniyar Ubangiji ya tanadar masa a cikin ƙaddararsa. Sai son zuciya ya saka shi ya tsaya wajen neman sa, ko da ta hanyar da ta saba shari'a ne. Sai kuma daga baya kaga ya samu abin. Alhaji Sagir ya matsa shi fa sai an yi auren su kafin na su Fatisa. Ita ko ta dage akan a'a sai an yi na su Fatisan. Bai haƙura ba ya ci gaba da jajircewa har Hajiyar Birni ta tabbatar masa da yanda yake so ɗin haka za a yi. Sam Asabe bata so hakan ba, sai dai bata ƙaunar yi wa mahaifiyarta jayayya ko kaɗan. Sannan Anta Halima na ta ɗora ta akan shawarar ƙwarai na gara ta bari a auren ko bikin 'ya'yan nata ya ƙara mutunci a idon mazajensu da kuma al'umma da za su halarci bikin. Ta san gaskiya Anta Halima ta faɗa mata, da haka ta tara yaranta ta sanar musu, Rauda ma aka faɗa mata a waya. Kamar yadda su Fatisa suka nuna kishin abbansu a fili, haka ita ma Rauda, don kuka ta dinga rusa akan wai ita dai bata yarda mominsu ta sake aure ba. Shi dai Ramadan ma da ya ji tushen kukan nata tagumi kawai yana ta kallanta. Sai da ta yi mai isa ta sannan ya magana. O ni Ramadana na ga ta kaina. Ni kar ma a haifa min yara masu kukan nan fa. Yanzu ke fa tuna dan Allah ba abin alfahari ba ne momi ta yi aure? Kina da ilimin addini fa. Kin kuma san babu aure a tsakaninta da Abba. Ta ya za ta ci gaba da zama kuma a haka bayan har yanzu shekarunta ba su nisa da hakan zai kasance ba? Baki ta turo gaba da juya masa baya za ta kwanta da ciki ya riƙo ta. Ke rufa min asiri. Da wannan cikin zaki wannan kwanciyar? Ga Abba ya samu mai taya shi kishi, ni kuma ki halaka min na ko? Dama ba kwanciyar za ta yi ba, ta yi ne don yi magana. Ta sake turo baki da bige masa hannunsa da ke riƙe da cikin nata da ya sake fitowa sosai, dan yanzu ma kowa zai iya shaida akwai shi. Ni dai ki yi haƙuri kar ki cinye ni da baki, yara na su zo su ga an gama gwaguye ni. Fulo ta ɗauka ta shiga kai masa duka yana karewa da dariya, sai kuma ta miƙe daga gadon ta sauka tana ɗaɗɗage ƙafa. Saurin riƙo ta ya zauna da ita a cinyarsa. Za ta ɓara baki ya ɗora leɓensa a kan nata, daga haka labarin ya canza. Bai bata ba sai da ya tabbatar dukkanin damuwarta ta gudu, sannan suka shiga toilet suka tsarkake kansu tare. Bayan sun fito ma nasiha ya dinga mata, har sai da ta fahimce shi, ta kuma saka a auren albarka. Suka kuma kira Asabe tare suka gaishe ta da nuna mata goyon bayansu, dan yanzu dama Ramadan kan yi waya da Asabe da Malam Dauda lokaci-lokaci. Hakan ne ya ɗan ƙara saka ma Asaben nutsuwar zaman Rauda tare da shi. A wata Juma'a da ta yi daidai da saura kwanaki 4 cika shekarar Ramadan guda a kan mulki, aka ɗaura auren Alhaji Sagir Dogarai da amaryarsa Asabe. Aure ne da ya tara ɗimbin al'umma, musamman ma da ya kasance Juma'a ne mutane sun halarci masallaci. Aure ne da ya saka wasu farin ciki, wasu ko saɓaninsa, musamman ma an ta hana da tun farko ta nuna adawarta a kai. Sai dai kuma babu abin da ta isa ta hana daga hukuncin Allah. Yar walima kawai aka yi, amarya ta tare a ɗakinta cikin aminci da mutuntawa. A kuma daren Malam Dauda da abokinsa suka iso Bingo a haukace, a dalilin Malam Gamban ya samo labari a shanun 'yan talla. Inda Allah ya takaita al'amarin ya kira Bafi ta waya kafin su tankari ko ina. Hakan ya sa Bafi ya saurin taka musu birki, ya sa Malam Adamu zuwa ya ɗauko su. Babu wanda ya san da zuwansu Taura House sai Anna da Bafi. Aka ba su masauki mai kyau da abinci kafin safiya. Da farko Malam Dauda ya nuna shi fa ba wannan ne ya kawo shi ba, Bafi da ya sake lallashin shi. Washe gari da suka zauna akan batun fur ya nuna shi fa sai Alhaji Sagir Dogare ya sakar masa mata idan har ana buƙatar zaman lafiya a Naya. Iya nasiha yaƙi har sai da Bafi ya ba ma Ramadan umarnin sakawa a kawo masa Rauda gidan. Tana makaranta Malam Adamu ya je ya ɗauko ta. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake dan bata san me ke faruwa ba. Gashi babu damar kiran Ramadan ta dame shi, ta san yana ofis. Sai da suka iso ta ci karo da abbansu, ta sauke ajiyar zuciya. Ya yi sakalo yana kallonta da cikinta da ya fito ɗas, duk da ma hijab ne a jikinta har ƙasa. Sai dai a yanda ta yi zaman sai da cikin ya fito. O, Allah sarki Rauda, ashe irin wannan arzikin Allah ya min nake ta shirme ma? Dama ciki ne da ke? Ina ƙasa Rauda ta shige don kunya. Bafi ya murmushi mai faɗi da gyaran murya. To ka gani? Ka riga ka fara zama babban mutum, tun daga jika nan kana shirin amsa, Duk da na san ba shi ne na farko ba. Ya kamata wasu abubuwan ka aje su hakan nan ko don wasu dalilai, Malam Dawud. Shi aure rai ne da shi, sannan ƙaddara ce ta Allah. Ya riga ya ƙaddaro za ka zauna da mahaifiyar yaran nan na wani lokaci ku rabu. Idan kuma da rabon sake zama sai kaga ta baro wancan gidan ta dawo gare ka. Hawaye Malam Dauda ya share, don har ga Allah yana son Asabe. So irin wanda bai taɓa yi wata mace ba. Don ko auren nan da ya ƙara na budurwa dal a leda, bai maye masa gurbin Asabe a ransa ba. Nasiha sosai Rauda da Baffi suka yi masa. Sai dai Malam Gambo na ta zungurinsa akan kar ya yadda. Tsab Baffi ya fahimci Malam Gambo, ya kuma gane matsalar Malam Dauda. Don haka a ranar yasa aka mai da Malam Gambo hutawa bayan ya haɗa mishi 19 ta arziki. Sosai Malam Gambo ya ji zafin hakan. Dan a ce wasa ƙiri-ƙiri an nuna masa bambanci tsakaninsa da Malam Dauda. Hakan ya sa ya ƙudiri mugayen abubuwa da yawa a cikin ransa game da Malam Dauda. A cewarsa idan bai samu Asabe ba, ai akwai hanyoyin ramuwa da yawa. Kwanan Malam Dauda 5 a Bingo, don har gidan gwamnati aka kai shi ya kaso kwarkwata idanunsa wannan karan. Baffi kuma ya riƙe shi akan ya zauna har sai an yi bikin cikar shekarar Ramadan ɗaya akan mulki. Hakan ya masa daɗi sosai, ya kuma saka shi farin ciki. Su Fatisa ma har nan Taura House suke zuwa su gaida shi. Har kuma zuwa wannan lokacin bayan Anne babu wanda ya san da zamansa a gidan. Gidan gwamnati. Sosai aka shirya bikin cika shekara ɗayan nan, har abin ya ɗan so ya ba mutane mamaki. Dan lamarin kamar wani arashi. An shirya ɗakin da taron zai gudana cikin tsarin ado na tutar ƙasar Naya. Duk da gwamnoni su ma za su yi nasu a jihohinsu, hakan bai hana su halarta ba. Haka ma sarakunan gargajiya da abokan kasuwancin Ramadan. Su Alhaji Yaro Gilas da makarabansa har ma da Godfathers ɗinsu duk sun halarta. Sai tarin 'yan jam'iyya na kowace jiha. Kamar koyaushe, First Lady da mijinta shugaban ƙasar Naya, Ramadan B. Hamid Taura, suka iso wajen taron cikin shiga ta kamala, ana take musu baya. Sanye take da hijab har ƙasa fari ƙal mai hannu. Sai kaɗan daga ƙasa ne ake iya ganin ƙasa doguwar rigarta mai kalar tutar ƙasar Naya. Daɗin daɗa akwai face mask a fuskarta, tare da siririn farin gilas. Iyaka hannayenta ne kawai ake iya gani da tsadaddan agogonta. Haka ma shugaban ƙasa Ramadan, sanye yake cikin ɗanyar shadda fara ƙal, wadda ke maiƙo da haska idanun mai kallo. Ta gaurayi da ɗinki na musamman da ya ƙawata ta, ya kuma tabbatar da fitar tutar ƙasar Naya. Haka ma hularsa zanna ta yi matuƙar murzuwa. A kallo guda zaka tabbatar da tarin kwanciyar hankali da farin ciki da ke tattare da shi. Yana riƙe da hannun matarsa aka yi masa rakiya wajen zamansa. Sannan mutanen da suka miƙe domin sa na girmamawa suka koma suka zauna. Kamar yadda shari'a ta tanadar, malamai sun gudanar da addu'o'i kafin aka fara gudanar da abin da ya tara mutane a wajen. Inda bayanin shugaban ƙasar Naya ya matuƙar burge mutane da ƙara darajarsa a idanunsu. Lokacin da aka buƙaci cewar First Lady kuwa, wata hamshakiyar mace ce ta miƙe da takarda a hannunta, ta tabbatar musu ga saƙon First Lady, ita wakiliyarta za ta isar da shi bisa umarnin shugaban ƙasa, amma a matsayin miji ba shugaba ba, ba sai ta ce wani abu ba. Hakan ya ba wasu mamaki, ya kuma burge wasu, wasu kuma suka gumtsi gulma da sauya zancen muhalli na daban. Oho, bai damu Ramadan ba, shi dai burinsa tsare mutuncin iyalinsa da kuma kishinta da yake. Bayanan da aka gudanar a matsayin na First Lady sun ƙayatar kuma sun burge mutane daban-daban. Daga haka taro ya ci gaba da gudana. An ci an sha, an yi hani'an. Sai dai First Lady da shugaban ƙasa babu wanda ya sha ko ruwa a wajen. Sai da ana gab da tashi a taron ne Rauda ta hango abbanta tare da Alhaji Hamid Taura cikin shiga ta kamala kamar ba shi ba. Dan kayan da ya saka ma masu kyau ne matuƙa, duk da jikin ya nuna ba a saba sakawa ba. Ta ji daɗin yadda ya kame kansa a wajen har aka tashi lafiya. Duk yadda Rauda ke ɓoyen cikinta a hijab, hakan bai hana wasu ganewa ba. Tuni 'yan jarida suka hau yaɗa cewar shugaban ƙasa yana gab da zama angon ƙarni kuma baba, dan First Lady tana ɗauke da ciki. A fannin 'yan adawa kuwa sun gama baza zancen cewa First Lady dai turanci ne bata iya ba, shi yasa Ramadan ya hana ta magana a wajen, aka samu ƙwararriya aka fake da kishi. Magana ta yi nisa sosai, sai dai cikin Rauda ya so ya danne ta, tare da manyan ayyukan da aka zano shugaban ƙasa Ramadan ya shimfiɗa a cikin shekara ɗaya tal. A ɓangaren su Alhaji Yaro Gilas ko sun yi zaman mitin akan cikin nan, inda kai tsaye suka ƙalubalanci Anta Hanna da ta ɓoye musu hakan. Ta nuna bata san Rauda na da ciki ba ita ma, amma hakan ba shi ke nuna bata yi murna ba, dan ita ma tana da tata manufa akan cikin, ko ba komai za su kasance da wani kaso na dukiyar Taura family, musamman idan aka ce Rauda ta haifo ɗa namiji. Wannan magana tata ta bakanta ransa Alhaji Yaro Gilas, har ya fara jin Anta Hanna ba za ta yi dogon zango ba zai kawar da ita. Dan ya tabbata shi ɗin ma za ta iya yin wannan tunanin a kansa dangane da dukiyar Taura family. Duk da kuwa Samha ce kawai a tsakaninsa har yanzu. To koma dai meye, mu dai 'yan kallo ne. Kwanaki 2 da yin wannan biki na cikar masu mulki shekara ɗaya akan madafan iko, Malam Dauda ya koma huta da 19 ta arziki, don kuwa kujerar Maka har uku.
Tare da kuɗi masu yawa da dalleliyar mota, da alkawarin buɗe masa manyan shaguna a hutawa da kuɗi da za su dinga shigo masa a koda yaushe. Wannan farin ciki ya sa shi danne son Asabe da ya san har abada ba zai iya dainawa ba. A ran da Malam Dauda ya bar Bingo, a ranar hoton wani bidiyo ya karaɗe yanar gizo, da dume wayar da yake iya buɗe data zai gani. Bidiyo ne da ya kasance na Aina a cikin kulob, ana aikata masha'a da ita, sai kuma wani shi ma a cikin ɗaki kusan su su biyar duk mata. Abin da zai baka mamaki, na kulob ɗin babu wannan face mask ɗin kamar yadda Ramadan ya sani. Aminu ya saki bidiyon nan ne bayan ya sa duka abokanansa sun yi amfani da Aina a wannan dare, wasu ma har ta baya. Ya yi hakan ne a dalilin kawo 'yan matansa da ya gidan. Ita kuma ta nuna ta gaji ya sallame ta haka, ko kuma ta tona masa asiri ga iyayensu, wanda yake yaudara yana nuna masa shi mutumin kirki ne. Shi ko ya tabbatar mata kafin ta yi hakan shi zai fara tona mata asiri duniya ta gani, ta san kuma wace ce ita. Zai gani shi da ita wane ne zai fi gawurta da ƙayatarwa. Ta yi kuka ta roƙe shi iya roƙo, amma ya kunna uwar shegu da ita sai da ya saki bidiyon. A lokacin da wannan bidiyon ya riski Sa'ada Asma da ta haukata kanta akan neman asirin hallaka Ramadan da wulaƙanta rayuwarsa da ta gimbiya Sa'ada har ƙasar China, ta yanke jiki ta faɗi. Dan kwanan ta biyu kenan da dawowa ƙasar Naya, wata ƙawarta ta raka ta China wajen wani gagarumin masanin tsafi. Sun dawo zuciyarta cike da jin daɗin nasara saboda abin da matsafin ya haɗo musu. Ta tabbatar idan ta yi amfani da su, Gimbiya Su'ada da zuri'ata sun zama labari kenan. Sai gashi a yau da take shirin zuwa Taura House da fuskar yaudarar roƙon Gimbiya Su'ada don ta aiwatar da aikinta. Wannan mummunan labari ya baje ƙasar Naya da ma duniya. Tunda abu ne na midiya, ai ko a ina zaka iya ganin sa. A firgice ma'aikatan gidansu da ma ƙanwa Ainan suka rufe a kanta, sai dai babu alamar numfashi a tattare da ita. Dole Zulfa ta yi kiran asibitin da suke ganin likita, dan ta nemo lambar daɗin su ma bata samu ba, kasancewar shi ma baya ƙasa. Hatta da Gimbiya Sa'ada da a yanzu babu wanda ta tsana a duniya sama da 'yar uwar tata, abin ya firgita ta. Balle kuma Fulani da ita ma ta yanke jiki ta faɗi a sume, dalilin tana da hawan jini. Rauda ma ta gani kafin Ramadan, amma ta kasa nuna masa, sai zama da taitai ta kuka, dan abin ya ɗaga hankalinta. Musulma, 'yar musulmai gaba da baya, ita ce a wannan hali duniya ke gani babu ko kunyan mahalicinmu. Kai can wata rayuwar, kai can wata dukiyar, kai can wata damar, dan dai wata bakar inuwa ce, gara rana ma da ita. Ko da Ramadan ya gani shi ma bai ji abin sabo ba, tunda a gabansa aka aikata. Sai dai abin da ya bashi mamaki fitar bidiyon bayan shekaru. Hakan ke nufin dan kin yi barna kin binne ta da tunanin ta wuce wasu mutane ba za su gani ba. Wata rana idan Ubangiji ya so sai ya tono ta ta hanyar da baka taɓa tunani ko tsammani ba. Sannan ya jira ka a madakata ka zo ya hukunta ka daidai da laifinka. Dan shi bai kasance a zalimin sarki ba. Faduwar Ada Asma ta jawo mata shanyewar ɓarin jiki. Yayin da lokacin da Aminu ya kawo Aina har gida da takardar saki har uku bayan dukan da ya lakaɗa mata, ya sake ruɗe jikin Adda Asma, har sai da ta kai Zulfa ta kira Gimbiya Su'ada tana kuka akan ta zo ta taimake su mamanta za ta mutu. Jini ba wasa ba, dan duk yanda Gimbiya Su'ada ta so ta share al'amarin sai ya gagare ta. Ita ma da ta ga bidiyon Aina sai da jininta ya nemi tashi. Har hawaye ta yi. Ita ma ganin bidiyon Aina sai da hawan jininta ya so ya tashi. Tana da halayen banza ta wani fannin, amma tana da zuciya mai kyau kuma. Dama can zigar Adda Asman ne da Fulani ke sa tana ƙara kangarewa wani lokacin. Haka ta shirya Safina na roƙonta kar ta je dan Allah. Mardiya ta ce dan me? Ita rayuwa ai ba a mai da sharri da sharri. Ko ba komai ai Allah ya nuna ma Adda Asman ita ba komai bace. Sannan duk makircinta a ƙarƙashin hukuncin ƙaddara da jarabawa yake. Idan ma ta je a gare ta a yanzu, ai ya sake tabbatar mata da zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Sannan babu hannun da ya isa ya canza ƙaddara Allah, sai dai kai ta wahala ka ƙare a wahale, wanda kake yi domin sa kuma yana ta ci gaba. Da wannan zantuttuka Mardiya suka ɗunguma gidan Adda Asma, inda suka same ta a kwance, Aina ma kwance cikin jini na dukan da ta ci a hannun Aminu. Da taimakonsa aka wuce da su asibiti, a kuma daren mai martaba da Fulani suka iso su ma. Sun ji daɗin ganin Sa'ada da yaranta a wajen, suka shiga sanya musu albarka. A daren shi ma daɗin Aina ya iso. Bai kuma yi zaman ɓata lokaci ba, aka yi shirin fita da su waje don jikin nasu duka ya yi tsamari sosai. Da Fulani suka tafi, don Gimbiya Sa'ada ƙememe cewa ta babu inda za ta je, haka ma 'ya'yanta. Babu kuma wanda ya ga laifinsa a nan, don an san an cutar da ita. Wannan hatsaniya na ci gaba da yaɗuwa, cikin Rauda na ƙara girma. Komai nata ya canza, idan ka ganta sai ka ce ba ita ba ce. Auren su Fati sama hana ta zuwa hutawa Ramadan yayi, iyakarta nan Bingo, sabon gidan momin su, da yake ana aka yi nin biki kamar yadda Alhaji Sagir Dogare ya roƙa. An yi nin biki Laraba, Rauda ma a kwance ta yini da zazzaɓi, amma dan jaraba tana nan a gidan a ɓoye. Da dare Alhaji Sagir Dogare da kansa ya sa aka maida ta gidan gwamnati, duk kuwa da an zo ɗaukar ta, kuma dama tana tare da masu tsaronta.
Ba kowa ya san Ramadan na gidan ba a 'yan biki, sai da ta zo za ta wuce gida. Aiko abin ya ba wa kowa mamaki. Ko dan yadda Antana ta zo tana ta wani baza mulki, kai ka ce ita ce matar shugaban ƙasar. Washe gari Alhamis, 'yan biki suka ɗunguma hutawa. Yanda aka yi musu tarba ta mutunci, da yanzu Malam Dauda alhamdulillah. Duk da dai ginin shagunansa ko mu ce supermarket ɗinsa bai gama kammaluwa ba har yanzu, amma kuɗaɗen da ya samu ba ƙaramin ɓarje guminsa yake ba. Kujerun Maka kuwa ya riƙe sirrinsa a ransa, shi da Inna da Baba Nafi za su tafi. Ranar Juma'a aka ɗaura auren su Fatisa da mazajensu, auren da ya ba da mamaki, kasancewar shugaban ƙasar Naya Ramadan ya halatta tare da wasu gwamnoni da ministoci. Haka ma Alhaji Hamid Taura da Alhaji Bashir Hamid Taura, ga Alhaji Sagir Dogarai da tasa tawagar, dan a ce wasu su Fatisa shi ma 'ya'yansa ne. Saboda Asabe ta riƙe masa nasa da amana, duk da ƙalubalen da ta ɗan fuskanta ga yaran a farkon auren. Sai dai halin kirkin da ta dinga nuna musu da nuna musu rashin damuwa da abin da suke mata, ita da Yasmin, sai su ma suka risina suka bata haƙuri, ta haɗe su duka ta rungume abinta. Samrau da bata sa Ramadan zai je ɗaurin auren ba sai da ta gani a labarai da aka nuna dalilin zuwansa wajen. Ji ta yi fushin da take da shi ya kwaranye, dan tun da ya ce ba za ta je ba take jin haushinsa. Ta kama matsar ƙwalla Basma na lallashinta. Ko da ya dawo gida bayan sallar la'asar, kasancewar helikwafta ne ya dawo da shi, sai ta rungume shi tana kuka tare da jera masa tagwayen godiya. Murmushi ya kawai ya kama hannunta suka shige ɗakinsa. Ya zauna akan dogo kujera tare da ɗora ta akan cinyarsa, duk da ƙaton cikinta bai damu ba. Sai da ya ɗan sumbaci leɓen nata yake faɗin, "Fatina, yanzu kin lalace wallahi. Komai kuka, komai fushi, kamar ba ustaza ɗin nan mai haƙuri da juriya ba. Anya ko ranar shiga lebo ba akwai gagarumin aiki a gabana ba?" Kwanciya ta a jikinsa tana murmushi da hawaye. "Allah Nurullah, dan baka san wahalar ba ne. Cikin nan ya ishe ni, ji nake kamar na cire na huta." Murmushi ya mai ƙayatarwa, ya ɗora hannunsa akan cikin nata yana shafawa. "Ki yi haƙuri jarumata, saura ƙiris insha Allah. Ke dai kawai mu ci gaba da addu'a, Allah ya sauke ki lafiya. Ok?" Kanta ta ɗaga masa da sumbatar kumatunsa. Kafin ta ce, "Shine ka tafi huta ɗaurin aure ko ma ka sanar da ni?" "Haba ƙawata, ina faɗa miki rigima zaki samun da shagwaba. Ni ban je ba, ke biki je ba. To amma tun da ka san zaka je ba sai ka je da ni ba, in an ɗaura auren mu dawo tare? Ke ɗin ce zaki yarda mu da a ɗan ƙanƙanin lokacin nan? Ya haƙuri, ai da kin haihu insha Allah zaki kai musu bebi su gani. Kin ma sanya muka yi da Anne?" "A'a," ta faɗa tana girgiza masa kai. "Wai Taura House zaki koma da zama har ki haihu yaro ya ƙwari." Cikin farin ciki ta miƙe zaune sosai a jikinsa. "Kai, amma na ji daɗi Allah, ko ba ko." Bai ma bari ta ƙarasa ba ya mangare mata kai yana hararta. "Oh, kin ma ji daɗi kenan. To ai a take na ce mata ban yadda ba, sai dai ita ta dawo nan." Baki ta turo masa gaba. "Allah wannan buƙuli ne kawai zaka min." Dariya ya ƙyalƙyale da shi mai ƙayatarwa. "Na ji, gara hakan. Ni da aka shirya yi wa buƙulin bari na goro fa. Muna nan tare da ke zaki haihu. Mi renon bebinmu kamar yadda muka yi na cikin." Ka juye muka yi. Na dai yi abina. Gira ya ɗage mata sama yana kai bakinsa saitin kunnenta. "To amma wa ke ƙara ma bebin ƙarfi ba ni ba?" Kansa ta ture da sauri tana ƙoƙarin tashi ya hana ta. Haka ya ci gaba da tsokanarta yana kunna ta tana masa shagwaba. Daga ƙarshe suka koma kan gado. Sannan suka yi wanka tare kamar yadda suka sabar ma kansa a yanzu, musamman irin wannan wankan na lada. Kamar ko da yaushe langaɓe masa tai, dan ba ƙaramin jigata take ba a duk sanda hakan ta faru. Sai ya yi ta mata tausa da lallaɓa ta tayi bacci ake rabuwa lafiya. Yanzu ma bayan ta yi baccin fita ya zuwa dining, ya ci abinci don yunwa yake ji sosai. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Rauda ta ci gaba da renon cikinta cikin kulawar Allah da Ramadan. Duk da nauyin al'umma da ke kansa yana iyakar ƙoƙarinsa a gare ta ita ma. Ga Gimbiya Su'ada kadaran kada han tsakaninsu. Babu gallazawa, babu kuma nuna damuwa. Dan ko Taura House ta je za ta je ta gaishe ta, ta amsa ba kamar da ba, sai dai iyakar gaisuwa ce kawai. Ba za ta kula ta ba, ba kuma za ta hantare ta ba. Lallai fa, gaskiyar Hausa da suka ce mahaƙurci mawadaci. Aiko da kunya dama ma, ki nuna ƙiyayyar mutum a fili kuma daga baya zama dai dole sai kin yi rayuwa da ita. Allah sarki, lallai Rauda ta zama 'yar gata a gurin mijinta. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.